الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara saduwar wannan dare na Lahadi, yau 28 ga watan Dhulqa'ada, shekara ta 1444 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 17 ga watan 6, shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Musnadu Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim, na Abil Hussein, wato Al-Hafiz Al-Faqih Al-Mujtahid Al-Muhaddith Abil Hussein Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan darasi na 152 a jerin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna nan cikin Kitabus Sala, wanda shine na uku ko na huɗu a jerin kutub na Sahihu Muslim tun daga farko. Kuma za mu tashi akan babin da Imamun Nawawi ya yi, babi na 47 a jerin babukan Kitabus Salah, wanda ya masa tarjama da cewa babu sitratil musalli, babin da ya zo don bayanin suturan mai sallah, wanda wannan babin a wannan nuskha a taƙaice ya zo, amma babin yana da tsawo, cewa babu sitratil musalli wan nadabi ila salati ila sutratin, wato da abin da ya zo na kwaɗaitarwa zuwa ga sallah, wato alhali mutum ya sanya sutura a gabansa, wannahyu anil mururi baina yadayil musalli, da hanin da ya zo na mutum ya wuce gaban mai sallah, wa hukmil mururi, da hukuncin wucewa gaban mai sallah, wa daf'il marri, da tunkuɗe mai wucewa, wa jawazil i'tiradi baina yadayil musalli, da halaccin mutum ya kwanta gaban mai sallah, wasalati ila rahilati, da sallah alhali mutum ya yi sutura da dabba a gabansa, saniya ko kuma raƙuma ta kwanta a gaban mutum ta zama ita ce suturarsa, wal amri bid-dunuwi min sitrati, da umarni mutum ya maso kusa da suturansa, wa bayani qadri sitrati, da bayanin gwargwadon tsawon sutura, wa ma ya ta'allaqu bi dhalika, da abin da yake da alaƙa da wannan. To wannan babin la shakka haka yake da tsawo, amma zai yayyanka shi nan gaba. To shine ya yanka wannan babu sitratil musalli, babin da zo don bayanin suturan mai sallah. Imamu Muslim ya ce, قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي وقتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني وأبو بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم. قال يحيى: أخبرنا، وقال الآخران: حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم أنه قال عن سماك بن حرب أنه قال عن موسى بن طلحة أنه قال عن أبيه طلحة، طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه. An karɓo daga Talha ɗan Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya da cikin al'ashrul mubashsharuna bil janna, ko Talha ibn Ubaidillah a cikin muhajirun, wanda kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da Ka'ab bin Malik ya ce ba zan taɓa mantawa da shi ba. Me yasa ba zai manta da shi ba? Saboda lokacin da Allah ya saukar da tuba.
Da wanke Ka'ab bin Malik da Murara bin Rabi da Hilal bin Umayya. Lokacin da bishara wayan garin wannan ranan aka yi bishara aka sanar da musulmi, ya ce lokacin da ya taho ana ta masa gaisuwa, ana taya shi murna, ya ce ba mutumin da ya tashi ya tare ni yana taya ni murna sai Talha ibn Ubaidillah. Saboda haka ba zan taɓa mantawa da wannan abin da ya mani ba. Ana fahimta? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza wada'a ahadukum bayna yadayhi mithla mu'akhkhiratir rahli, idan ɗayanku ya sanya a gabansa yayin da yake sallah daidai gwargwadon saddan da ake sakawa a sirdin abin hawa, jaki, doki ko kuma raƙumi, wannan sandar da mutum ke jingina a kanta, wato abin da ya saka tsawonsa daidai haka, falyusalli, to ya sanya shi ya yi sallah alhali wannan sandar ko tsawon daidai gwargwadon wannan abin na gabansa. Wala yubali, kar ya damu da man marra wara a zalika, wanda ya wuce gaban wannan sitirar, ba tsakaninsu da sitirar ba, abin da zai wuce gaban sitiran kar ya dame shi, kar ya ɗaga masa hankali. Wanda wannan ya yi bayanin wato sanya sutura ga mai sallah, wanda asali ka ɗauke shi a haka, wanda bayani ne mutlaqan, sawa'un yana tsammanin akwai abin da zai wuce gabansa ko babu, asali in zai yi sallah ya riƙe sutura. Kuna fahimta? To amma bayanin hukuncin sutura wannan yana zuwa ne idan ta taso aka yi ma fatawa, to a nan ne dole a fitar da hukuncin sutura. Wannan shine amfaninta, wanda mu biyo mu ji hadisan, mun tattauna da ku a baya akan mas'alar, amma duk masail din za su zo a hadisan da zai kawo. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير, wanda muka ce waɗannan sun haɗa suna. Malamin Imamu Muslim guda biyu suna da suna iri ɗaya, sunansu ɗaya, sunan iyayensu iri ɗaya, sun bambanta a kakanni. A me ake kiransa ilimin hadisi? Muttafiqun muftariqun. Ko muttafiq muftariq, sun haɗu a suna da sunan uba, sunan iri ɗaya amma shakhsiyar daban-daban take, mutane ne daban-daban, wanda wannan ke gwada maka irin aikin da malamin hadisi suka yi, ta inda ba zai yiwu ka haɗa masu mutum biyu ya shige masu duhu ba. Da ka ce wane, sun san wane ne a cikinsu, saboda sun riga sun yi rubuce-rubuce. In kana son ka bambance to akwai littattafai musamman irin wannan, kamar Imam Muslim ya yi at-Tamyiz. Wannan littafi ya yi shi don bambance sunayen da suke kama da juna, saboda wannan yakan sa waɗansu malamin hadisi har su yi kuskure, suna tsammanin wane ne alhali wane ne. Ana fahimta? Wannan kuma daga cikin hanyoyi idan ya shige maka duhu akan bambance hanyar ɗalibai ko malamai, saboda littattafai idan suka zo tarihin mutum, in ka je irin Tahdhibul Kamal, wanda asalin littafin Al-Kamal na Al-Maqdisi, wanda Al-Mizzi ya masa aiki, Tahdhibul Kamal littafi ne da ya tattaro sunayen malamin ashabul kutubu sitta fi jami'i mu'allafatihim, ta inda in kaga sunan mutum kana son ka san tarihinsa, za su kawo maka sunan, cikakken sunansa, sa'an nan su fara kawo malamin da ya ɗauki ilimi daga gurinsu. In sun faɗi wane malaminsa wane, sun su gaya maka a ina ya fitar masa da hadisa cikin kutubu sitta. Wane, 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 wane malamansa, sai kuma su zo su ce ɗalibansa da suka ji daga gurinsa, wane, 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 wane. To a nan ne za ka bambance. Misali, wanda aka ambata a nan an ce maka Sufiyanu, kana son ka gane wane ne. So in ka je wajen ɗaliban ko malamin, sai ka samu wannan malamin da aka ambata a nan ɗaya daga cikin Sufiyanu ba malaminsa ba ne.
Sai ka gane ashe Sufyan ɗin wane ne a cikinsu. Ana fahimta? To haka Tahdhibut Tahdhib shi ma yayi aikinsa, wanda duk aiki ne na wannan littafin Al-Kamal. Saboda haka Muhammad bin Abdullah bin Numair, akwai Muhammad bin Abdullahi bin Ibrahim ibn Abi Shayba. Abubakar bin Abi Shayba shi ma sunan shi haka yake, Muhammad bin Abdullahi, amma shi bin Ibrahim, wannan kuma Ibn Numair. Ana fahimta? Yake cewa wa Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali قال إسحاق أخبرنا، وقال ابن نمير حدثنا عمر بن عبيد الطنافسي عن سماك بن حرب أنه قال عن موسى بن طلحة أنه قال عن أبيه، an karɓo daga طلحة بن عبيد الله، Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, كنا نصلي, mun kasance muna sallah, والدواب تمر بين أيدينا, alhali dabbobi suna wucewa gaba gare mu. فذكرنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم, sai muka ambata haka wa annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Menene hukuncin wannan abin da ke faruwa? Muna sallah, akuya ko rago ya zo ya wuce a gabanmu alhali muna sallah. Faƙala, sai annabin Allah ya ce, mithlu mu'akhiratir rahli o mu'akhirati ko mu'khirati ko mu'akhiratir rahli, wato daidai gwargwadon sandan da mutum ke dogara a kansa na sirdin abin hawa, ko takunu baina yadai ahadikum, wanda mutum zai saka shi a gaba gare shi, thumma la yadurruhu ma marra baina yadayhi, daga nan ba abin da zai cutar da shi abin da ya wuce gaban wannan sitirar tasa. Wa qala Ibn Numair: fala yadurruhu man marra baina yadayhi, ba zai cutar da shi ba abin da wato mutumin da ya wuce gaba gare shi. قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال أخبرنا سعيد بن أبي أيوب أنه قال أبي الأسود محمد بن عبد الرحمن أبي الأسود أنه قال عن عروة بن الزبير أنه قال عن عائشة رضي الله عنها, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, قالت, tace, أنها قالت, lallai ita tace, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, an tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an sutratil musalli, game da suturan mai sallah, gwargwadonsa kenan, wanda zai zo ya yi babi musamman a kansa. Faƙala, sai ya ce, mithlu mu'akhiratir rahli, ya ce daidai gwargwadon tsawon sandan da ake dogara a kansa na sirdin abin hawa. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال أخبرنا حيوة بن شريح أنه قال أبي الأسود محمد بن عبد الرحمن أنه قال عن عروة بن الزبير أنه قال عن عائشة رضي الله عنها, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل, cewa lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an tambaye shi a fi ghazwati Tabuka, a yaƙin Tabuka aka yi masa wannan tambaya, an sutratil musalli, game da suturan mai sallah. Faqala ka mu'khiratir rahli, tsawonsa daidai sandan da ake dogaro a kansa, wato na sirdin doki ko raƙumi da ake dogara a kansa, ake jinginuwa a kansa. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الله بن نمير حا وحول الإسناد قال وحدثنا ابن نمير محمد بن عبد الله بن نمير واللفظ له, wannan lafazin da zai kawo nashi Muhammad bin Abdullahi bin Numair ne. قال حدثنا أبي عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله بن عمر العمري أنه قال النافع مولى ابن عمر أنه قال ابن عمر رضي الله عنهما, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ce lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, كان إذا خرج يوم العيد, ya kasance idan ya fita zuwa sallan idi ko ranan idi kenan, أمر بالحربة, yakan yi umarni a ɗauki alharba, wato kifiya ko, فتوضع بين يديه, sai a kafa ta a gabansa, فيصلي إليها, sai yayi sallah yana fuskantar wannan wato kifiyar Tana gabansa, ita ce suturansa. Wannasu wara'ahu, alhali mutane suna bayan annabin Allah. Wa kana yaf'alu dhalika fi safari, yakan yi haka a yayin tafiya. Famin thamma, daga wannan lokaci ne, ittakhadha al umara'u, wato sarakuna suke rikon mashi. Ko kowane sarki zaka game so kaji asali daga nan ne suke umarni ko a riƙe shi a gabansu ko kuma su kasance suna rikonsa. Ko a thamma zarfu makan ne, akwai thumma lil atfi. Wa idza ra'aita thamma, wannan zarfu makan ne. Ko yake cewa qala haddathana Bakar bin Abi Shayba, Muhammad bin Abdullah bin Ibrahim, wa ibn Numair, Muhammad bin Abdullah bin Numair, قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا عبيد الله بن عمر العمري. المكبر ثقة والمصغر ضعيف. Akwai ɗan uwansa Mukabbar, yayansa Abdullahi, shi kuma da'ifi ne a hadisi. Saboda haka ba a gadon ilimi, ba a shan nonon ilimi. Saboda haka kar ka ɗauka cewa don gidanku gidan shehinai ne dole kai ma ka zama shehi. In ba ka yi karatu ba, ba ka zamowa shehi. Gidan jahilci, gidan jahilai za a iya fitar da shehi. Menene yake fitar da shi? Ilimi, karatu. Ba a gadonsa. Kamar yadda yake Ali ibn al-Madini yana cikin jigajigen malamai masana ilimin ilal, amma mahaifinsa da'ifi ne, mai rauni ne. An tambaye shi game da mahaifinsa, ya ce to amana ne ilimi, mahaifina ba za a karɓi hadisi a gurinsa ba. Abdullah bin Ja'far al-Madini ko. Saboda haka wannan wansa Ubaidi Abdullahi da'ifun. Annafi maula Ibn Umar annahu qala Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lallai manzon Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi ko kana yarkazu ko yarkuzu shine ko ya kasance yakan kafa. Wa qala Abu Bakrin yaghrizu, duka dai ma'ana yarkuzu da yaghrizu shine kafawa, ka kafa abu ko al'anazata, wato wannan kifiya, sandan da kanta akwai ƙarfe kenan. Wa yusalli ilaiha, kuma yayi sallah alhali tana gabansa. Zada ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya ƙara da cewa qala Ubaidillahi, Ubaidillah bin Umar al-Umari ya ƙara fassara cewa al'anaza ma'ananta wahiyal harbatu, wato wata ‘'yar kifiya wanda take abin harbi ko. Qala haddathana Ahmad bin Hanbal, to sai a nan ko Ahmad bin Hanbal sahibul Musnad. قال حدثنا معتمر بن سليمان بن طرخان أنه قال عن عبيد الله بن عمر العمري أنه قال النافع مولى بن عمر أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما، an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ce lallai annaban Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi, kana ya kasance ya aridu rahilatahu, yakan kwantar da dabbansa, raƙumarsa, wa huwa yusalli ilaiha, alhali yana kallonta, yana fuskantanta a yayin sallah. Ita ce suturar ko wato ko ka sanya motarka ko mashin ɗinka ko kekenka a gabanka ya zama ita ce sutura, saboda ita ce rahila yanzu a gurinka. Ana fahimta? Sai a ƙauye ne ake hawan jaki, ake hawan doki, ake hawan raƙumi ko. Ina je an kusa a dawo hawansu a cikin birni, ko ba haka ba? Su keke za su yi tsada ko. Kun san Sudan da abin ya rikice sun koma jakunansu. Dama tuntuni hatta a Khartoum ana lodi da jaki. Sai ka ga mutum ya yi gaye, ya ci kurus ɗinsa, ya hau kan keken jaki ya zauna, an yi lodinsa, ko doki yana jan shi cikin tsakiyar birnin, ba ruwansu. Akwai tasha ta musamman tasu. Abin da ya ɗan rarragu daga baya-baya.
To, tsadan mai zai sa mu koma ko? Saboda haka Allah dai ya dacar da mu. قال حدثنا بكر بن أبي شيبة، محمد بن عبد الله بن إبراهيم وابن نمير، قال عبد الله، محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو خالد الأحمر سليمان بن حيان أنه قال عن عبيد الله بن عمر العمري أنه قال النافع مولى بن عمر أنه قال ابن عمر رضي الله عنهما، an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي إلى راحلته. Ce lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yakan yi sallah alhali abin hawansa tana masa sutura. Wa qala ibn Numair, Muhammad bin Abdullah ibn Numair ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla ila ba'irin. Kaga rahila ɗin yakan iya ɗaukan fassara daban-daban, saboda arrahal asali sirdi shine rahal. Kun san sirdi ai, shine wannan abin da muka ce ake dogaro, ake saka masa sanda a ɗora shi ko akan doki ko akan jaki ko akan raƙumi a zauna a kansa. Yakan ɗauki sunan arrahal, wanda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Bara bin Azib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lokacin da annabin Allah da Abubakar suka yi hijira zuwa Madina, Abubakar ya sayi sirdi, wannan arrahal, gurin mahaifinsa shi Bara, shine Azib. Ya biya shi, sai ya je gidan su Bara, wato wajen Azib, don ya karɓi wannan sirdin. Sai ya ce, "Ka umarci ɗanka ya ɗauko shi ya biyo ni da shi." Shi ne Bara ya ɗauko sirdin ya biyo Abubakar zuwa gidansa. A lokacin kafin auren Aisha ne. Ya ce ya tarar da Aisha tana rashin lafiya, ya ga Abubakar yana sumbatanta, yana rarrashinta, yana mai tana rashin lafiya wajen jinyan da take fama da shi. Saboda haka arrahal yakan ɗauki ma'ana sirdi, kuma yakan ɗauki ma'anan abin hawa ɗin kansa, shine dokin ko raƙumin ko jakinka yakan zama rahal ɗinka, arrahila ko. Shine a nan shi Ibnu Numair ya bayyana cewa abin nufi shine ba'ir, wato raƙumarsa ko. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، محمد بن عبد الله بن إبراهيم وزهير بن حرب جميعا عن وكيع بن الجراح الرؤاسي قال زهير حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري. Saboda Waki' ƙarini ne na Sufyan bin Uyayna, saɓani ko ya rasu bayansu da shekara ɗaya ko kafin su da shekara ɗaya, 199 ko 197 ya rasu. Sufyan bin Uyayna 198 ya rasu. Ana fahimta? Saboda haka zai iya yiwuwa ya ji daga Sufyan bin Uyayna, amma ihtimali mafi ƙarfi shine Sufyan bin Sa'id bin Masruq, Sufyan Thauri kenan ko. قال حدثنا عون بن أبي جحيفة أنه قال نبيه أبو جحيفة وهب بن عبد الله السوائي، Allah ya ƙara masa yadda, قال ya ce أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بمكة، ce na zo wa annabin Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, a Makka. Wa huwa bil Abtahi, alhali ya sauka a wani guri mai suna Abtah. Fi qubbatin lahu hamra, yana cikin wata bukka wanda aka yi ta da jan wato kyalle ko fata aka yi wannan wato ƙubba ɗin, wato a bukkan da annabin Allah ko haima da annabin Allah yake cikinta ko. Hamra, wato jajjar fata, min adamin, wato daga fata kenan, an lulluɓe ta da jar fata. Qala fa kharaja Bilalun bi wudu'ihi, sai Bilal ya fito masa da abin alwalansa. Famin na'ilin, akwai cikin sahabbai wanda bayan annabin Allah ya yi alwala yakan ɗebi ruwan daga jikin manzon Allah kai tsaye ko. Famin na'ilin wa nadihin, akwai kuma wanda yake ɗiba ake yayyafa masa daga ɗan uwansa, ya ɗibo sai ya ɗan yafa masa shi ma ko. Wanda ya tabbata wannan tabarruki suke yi, wanda annabin Allah in yayi alwala sukan yi kusa Su kashe junansu saboda ɗibar ruwan tabarrukin manzan Allah. Shi kaɗai ne ake tabarruki da abin da ya shafi jikinsa, ko alwalansa, ko yawunsa, ko kakinsa, ko tufan da ya taɓa jikinsa. Amma bayan annabin Allah, duk da matsayin Abubakar da Umar da sauran mubashsharuna bil janna, khulafa al-arba'a, ba a samu sahabban manzon Allah suna yin wa wani abin da suke yi wa annabin Allah ba. Annabawa ne kaɗai suke da albarka ake tabarruki da su, amma duk ɗan adam akan samu mai albarka, amma ba a tabarruki da shi. An fahimta? Saboda haka yake cewa wanda zai shafa direct daga jikin manzon Allah, wanda bai samu ba ya ɗosano daga jikin ɗan uwansa. Qala fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alaihi hullatun hamra. Annabin Allah sai ya fito yana sanye da tufa iri biyu, mayafinsa da zaninsa wanda suka kama da juna jajjaye, wanda shine Imam al-Bukhari yayi babi a cikin sahihinsa, halaccin sanya tufa ja. Saboda akwai hadisi cikin Sunan na Abi Dawud da ya hana mutum ya sanya jan tufa, wanda mun tattauna shi a darasinmu na Sahihul Bukhari. Ko? Yake cewa yana sanye, an ce hulla duk wanda yake kala ɗaya, da rigan da wandon iri ɗaya, da mayafin da zanin iri ɗaya, babu bambanci, wannan ake kira hulla. Ko? Eh? Kolabo da Hausa ko da Yarbanci? Ina baba? Yaren gayu ka ji ai. To, wannan muhdath ko bid'a ce ko? Yake cewa ka anni anzur ila bayadi saqaihi, kai ka ce ina kallo zuwa ga farin ƙaurinsa, wanda wannan ya tabbata ƙaurin mutum ba al'aura ba ne ko? Don ka bar ƙaurinka a waje ba za a ce ka bar al'aura a waje ba. Wannan ittifaqan bainal ulama. Kuma nan ne ya kamata a ce tufanka ya kai ko? Ila bayadi saqaihi. Qala fatawadda'a, sai annabin Allah yayi alwala, wa adhana Bilalun, Bilal ya kira sallah. Qala, ya ce faja'altu atatabba'u fahu, sai na kasance ina bibiyan bakin Bilal, hahuna wa hahuna, nan da can. Yaqulu Bilal yana cewa yaminan wa shimalan, dama da hagu. Yana yaqulu, yana ce hayya ala salah, hayya ala falah, wanda mun yi bayani a al'adhan abin da ya jibinci wannan. Qala, ya ce thumma rakaztu lahu anazan, ko rukizat lahu anazatun, sai aka kafa wa annaban Allah ƙyar kifiya ko. Fataqaddama, sai yayi gaba, fa sallar dhuhra rak'atayn, yayi sallan azhar raka guda biyu. Yamurru baina yadayhi, yana wucewa gaba gare shi, alhimaru, jaki, wal kalbu, da kare, la yumna, ba a hana su. Wato gaban suturan da aka kafa masa, a gaban suturan, wato ba tsakanin annaban Allah da sutura suke wucewa ba. An fahimta? Thumma salla al-asra rak'atayn, sa'an nan ya hada la'asar a wannan lokaci. Shine malamai suke cewa idan mutum yana masauki yana son ya hada azahar da la'asar, to ya hada su a farko, ya jawo la'asar zuwa me? Zuwa azahar, sai ya hada su alhali yana masaukinsa, ba inda zai je. Wannan yana cikin dalilan halaccin hada sallah alhali kana masaukinka, jam'u taqdimin. Amma in kana kan doron tafiya, abin da ya fi ka jinkirta ta farko zuwa ta ƙarshe. In azahar ta maka, kar ka tsaya, ka ci gaba da tafiya sai la'asar ta yi. Wanda wannan fikihu mafi yawa direbobinmu da masu hawa mota sukan kuskure wannan fikihu ɗin, saboda abin nufi a rage maka ka samu ka yi tafiya. Sai ka gana tafiya, a saya ai sallan azahar, a saya, a'a, a ƙyale direba sai la'asar ta yi, a ce to a tsaya a yi sallah. In magariba ne, a ƙyale shi, in isha'i ta yi, a tsaya a yi sallah. Ana fahimta? Wannan fikihun yana da kyau direbobi su fahimce, su dinga saka shi a tasha da ɗan union, ko ba haka ba? Don su wayar da kan masu sallah. Kila in kana union ka ɗan dinga tuna masu, direba, in kun tashi azhar ta muku a hanya, ga sunna yadda ta ce. Yana da kyau, ko ba haka ba? A tasha za ka zama mai wa'azi. Na'am. Yake cewa Sallal asr rak'atayn, ya sallar asr raka'a guda biyu qasran ko. Thumma lam yazal yusalli rak'atayn hatta raja ila al-madina. Bai gushe ba yana yin sallan kasaru a nan Makka har ya dawo Madina. قال حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا أمير بن أبي زائدة قال حدثنا عون بن أبي جحيفة أنه قال أن أباه، يعني أبا جحيفة وهب بن عبد الله السوائي رضي الله عنه، wato ya ce lallai babansa Abu Juhaifa, Allah ya ƙara masa yadda, ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi qubbatin hamra min adamin, ce ya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a cikin bukka wadda aka yi shi da jar fata. Wa ra'aitu Bilalan, sai ya ce na ga Bilal, akhraja wudu'an, ya fito da ruwan alwalan manzon Allah. Fara'aitu nasa, sai na ga mutane, yabtadiruna dhalika alwudu'a, suna cincirindo akan wannan abin alwalan manzon Allah, ruwan alwalansa kenan. Faman asaba minhu shay'an, wanda yayi samu rabon samo wani abu na ruwan alwalan manzon Allah, tamassaha bihi, yakan shafe jikinsa da shi. Wa man lam yusib minhu, wanda bai samu haka kai tsaye daga annabin Allah ba, akhadha min balali yadi sahibi, yakan shafa daga jikon hannun ɗan uwansa wanda ya samo daga ruwan alwalan manzon Allah ko min balali yadi sahibi. Thumma ra'aytu Bilalan, ya ce sai na ga, sa'an nan sai na ga Bilal akhraja anazatan, ya fito da yar kifiya, farakazaha, ya kafa ta. Wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabin Allah ya fito, fi hullatin, a cikin kaya kala ɗaya, hamra, wanda yake kalan saja, mushammiran, ya naɗe shi zuwa sama da ƙaurinsa. Wanda wannan ne Imamul Bukhari ya kafa dalili abin da ya wuce mana a baya na cewa ba a naɗe tufa ko a ɗaure gashi a yayin sallah. Shine muka ce abin da ya haramta ba a yi na gashi, amma in akwai buƙata na tufa shi akan iya yi. Wanda ya kafa dalili da wannan hadisi cewa annabin Allah ya naɗe wato tufansa sama da ƙaurinsa ko mushammiran ɗin kenan ko. Fasalla ila al'anazati, yayi sallah alhali wannan kifiya tana gaba gare shi, bin nasi, yayi wa mutane limanci, rak'ataini, raka'a guda biyu. Wa ra'aytu an-nasa wad-dawaba yamurruna baina yaday al'anaza, na ga mutane da dabbobi suna wucewa gaba da wato wannan yar kifiyar da aka kafa masa. قال حدثنا إسحاق بن منصور الكوسج وعبد بن حميد قال أخبرنا جعفر بن عون قال أخبرنا أبو عميس، شين عتبة بن عبد الله المسعودي، عتبة بن عبد الله المسعودي أبو عميس. حا وحول الإسناد. قال وحدثنا القاسم بن زكريا قال حدثنا حسين بن علي أنه قال عن زائدة بن قدامة قال حدثنا مالك بن مغول كلاهما عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه، an karɓo daga Abi Juhaifa Wahab bin Abdullahi Suwa'i, Allah ya ƙara masa yadda, annahu qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, shi ma ya ce daga annaban Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, bi nahwi hadithi Sufyan wa Umar bin Abi Za'ida yazidu ba'dhum ala ba'd. Hadisin yana kama da hadisin Sufyan da Umar bin Abi Za'ida, amma sashin su yana ƙara wani abu akan abin da sashi ya ruwaito. Wa fi hadithi Malik bin Mighwal, a hadisin riwayan Malik bin Mighwal, falamma kana bil hajirati, da ya kasance lokacin da zafin rana yayi tsanani, lokacin azahar kenan, kharaja Bilalun fanada bis salati, Bilal ya fito yayi kiran sallah. قال حدثنا محمد بن مثنى أبو موسى الزمن ومحمد بن بشار بندار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي أنه قال للحكم بن عتيبة قال سمعت أبا جحيفة وهب بن عبد الله السوائي رضي الله عنه، daga Aba Juhaifa Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hajira ila al batha'i, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya fita zuwa Wato lokacin tsananin zafi, zuwa ga Batha'a, wani kori ne a Makka, akwai shi a Madina, akwai shi a Makka ko. Fatawadda'a, sai yayi alwala a wannan guri, fa sallar dhuhra rak'atayn, ya sallan azhar raka'a biyu, wal asr rak'atayn, ya haɗa da la'asar raka'a guda biyu. Wa baina yadayhi anazatun, a gaba gare shi akwai wannan kifiya a kafe. Qala Shu'ba, Imam Shu'ba yace, wa zada fihi Aunun, Aun bin Abi Juhaifa ya ƙara, an abi, daga babansa Abi Juhaifa, cewa wa kana yamurru min wara'iha almar'atu wal himaru, gaban wannan wato ƙarfe ko kuma kifiyar da aka kafa, mace da jaki yana wucewa, wanda nan gaba za mu ga cewa ba a son waɗannan abubuwa su wuce gaba gare ka in kana sallah. قال وحدثني زهير بن حرب ومحمد بن حاتم قال حدثنا ابن مهدي كو عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة بن الحجاج بالإسنادين جميعا مثله، وزاد في حديث الحكم: فجعل الناس يأخذون من فضل وضوئه، sai mutane suka kasance suna ɗiban abin da ya rage na alwalan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wato na ruwan alwalansa. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك بن أنس إمام دار الهجرة أنه قال لابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال لعبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أنه قال لابن عباس رضي الله عنهما، an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. Qala, yace: aqbaltu rakiban, na fuskanto alhali ina haye, ala atanin, akan namacin jaki ko jaka kenan. Wa ana yawma idhin, ni a wannan lokacin, qad nahastul ihtilama, ina dabda balaga. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi bi Minan, a lokacin alhali manzon Allah, tsira da mincin Allah sabbata gare shi, yana sallawa mutane a Mina. An ce Mina saboda abin da ake kwararawa na jini, yankan da ake yi a gurin. Famarartu baina yadayi saffi, wanda Mina ya zo a Qur'ani ko, afara'aytum ma tumnun, ko abin da kuke zubawa na maniyi ko. Ya sake zuwa ina? A cikin Qur'ani bana fara'aytum ma tumnun. To alaramomin ma wuta ya ɗauke. Min maniyyin yumna, alam nakhluqukum min maniyyin yumna, wato wanda ake kwarara shi, ake zubo shi ko. Yake cewa Amina yana wa mutane sallah. Famarartu baina yadayi saffi, sai na wuce gaba ga waɗansu sahu cikin sahun da suke sallah tare da manzon Allah. Fa nazaltu, sai na sauka akan jakar. Fa arsaltu atana, sai na saki jakar, tartau, tana kiwo a cikin mutane suna sallah. Wa dakhaltu fi saffi, ni kuma na shiga cikin sahu. Falam yunkar alayya dhalika ahadun, ba wanda ya mani inkarin wannan abin da nayi. Wanda wannan hadisi yana cikin hadisin da yasa Imamu Ahmad yayi tawakkufi game da jaki idan ya wuce gaban mai sallah yakan ɓata sallah ko ba zai ɓata ba, zai zo mana gaba kaɗan. Ku riƙe wannan hadisin, shine daga cikin abin da ya haifar masa da shubuha. قال حدثنا حرمة بن يحيى التجيبي قال أخبرنا ابن وهب عبد الله بن وهب المصري قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي أنه قال عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، ya ce lallai Abdullah bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, akhbarahu, ya bashi labari, annahu aqbala yasiru, yace ya fuskanto yana tafiya, ala himarin, akan jaki, amma mun san cewa jakin nan ta mace ce, saboda ce atanin, wanda ke gwada kaifin haddan Abdullah bin Abbas ko. Himarin wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yusalli bi Minan, alhali manzon Allah, tsira da mancin Allah tabbata gare shi, yana tsaye yana wa mutane limanci a Mina, fi hajjatil wada'i, a hajjinsa na bankwana.
Yusalli bin nasi, yana wa mutane limancin sallah. Qala fasara al-himaru bayna yaday ba'd as-saffi, sai wannan jakar ta kasance nan tana tafiya gaban mutane a sahu. Thumma nazala anhu, sai Abdullah ibn Abbas ya sauka daga kan jakar, fasaffa ma'an nasi, shi ma ya shiga sahu tare da mutane. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي وعمرو الناقد، عمرو بن محمد بن يحيى كو الناقد، وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي أنه قال أنا ابن عيينة سفيان بن عيينة أنه قال أن الزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن شهاب الزهري بهذا الإسناد. قال والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي بعرفة. Anan shi ya ce bi Arafa, wannan ya zama yayi shuzudi. Waye kenan? Me madarin hadisin a baya? Ibn Shihab shine madarul hadith. Sai mu duba su waye suka ruwaito hadisin daga Ibn Shihab tun daga farkonsa. An samu Malik bin Anas, an samu Yunus bin Yazid al-Aili, a ce mutum biyu ko sun ce yana sallawa mutane a Mina. Sai aka samu Ibnu Uyayna ya haɗu da su, ya ruwaito daga Ibnu Shihabin, sai shi ya canja Mina ya ce me? Arafa. Imma mu ce duka haka ya faru, ko mu ce a'a, a nan Ibnu Uyayna ya saba wa jabalaini thiqataini laisu awthaqa minhu, dukansu thiqat ne, kuma min a'la maratib, dukansu biyu suna cikin martaba first class na ɗaliban Ibn Shihab. To tun da dukansu haka ne, an samu mutum biyu, mutum ɗaya ya saba masu, na waye za a ƙarfafa? Lallai na mutum biyu. Sai mu ce a nan abin da ake kira shuzudi, ya zama shazi na ambaton Arafa a nan gurin. Abin da yake daidai shine me? Mina. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال أخبرنا معمر بن راشد أنه قال للزهري بهذا الإسناد ولم يذكر فيه منى ولا عرفة. To shi dai Ma'amar kawai ya ce yana sallawa mutane, bai faɗi a ina yake sallan ba ko. Wa qala fi hajjatil wada'i aw yawmal fathi, amma yayi shakka cewa wannan abin ya faru a hajjin bankwana ne ko kuma a lokacin da aka buɗe Makka. To dai mun ji a baya waɗanda suke ba su yi shakka ba sun ce a hajjin bankwana haka ya faru. Babu man ilmari baina yadayil musalli. Imamun Nawawi ya ci gaba da kawo babi, ya kawo wannan babi na 48 a jerin babukan Kitabus Sala, ya masa tarjama da cewa babu man ilmari baina yadayil musalli, babin da ya zo don bayanin mutum ya hana mai wucewa a gabansa, wato hana mai wucewa a gaban mai sallah kenan, mai sallah ya hana mai wucewa a gaban shi ko. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك بن أنس إمام دار الهجرة أنه قال عن زيد بن أسلم أنه قال عن عبد الرحمن بن أبي سعيد أنه قال عن أبي سعيد الخدري سعد بن مالك بن سنان رضي الله عنه. An karɓo daga Abi Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, yace lallai manzon Allah tsira da mincin Allah sabbata gare shi yace, idza kana ahadukum yusalli, idan ɗayanku ya kasance yana sallah, fala yadau ahadan yamurru baina yadayhi. Kun ga wannan mutlaqan, kala ya bar wani ya wuce gaba gare shi. Nan sawa'un yana da sutura ko bai da sutura, ko sai yana da sutura. Na'am, ah, ko bai da sutura yana da haƙƙi ya hana shi? Eh, a misali, idan ana sallah tare da liman, shin za ka bar wani ya wuce gabanka? Me yasa? Ah, to za ka ji, ka biyo mu daga yau, daga nan gaba sai dai ka cewa mutane ga dalili. Ka ji, ka biyo mu a wannan littafin za ka ji. Na'am, shin zai yana da hakkin ya hana ni wucewa in bai saka sutura ba?
Ya zo kawai ya kama sallah can tsakiyar masallaci yana nafila, ni kuma na shigo zan wuce, sai ya hana ni. Yana da haƙƙi. Eh, zan bi ta gabansa ne, ba sai ya saka sutura ba. Malamai suka ce in bai da sutura, musamman Malikiya, bai da haƙƙin ya hana. Ko mun yi bayani cikakke akan wannan mas'ala. Yanzu kusan dalilan ne kawai za mu dinga kawowa. Zahirin hadisin nan yana fahimtar da mu mutlaqan, ko ya saka sutura ko bai saka ba, kar ya bar wani ya wuce gabansa. Amma ina ne iyakacin da aka iyakance kar ya wuce? Mun yi bayani a wancan darasi. Shin yanzu idan kana can baya na zo wucewa a nan, sai ka taho bim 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 bim, ka zo ka ce kar ka wuce gabana? To ina ne iya gaban naka? An ce iya tsawon inda hannunka zai iya kaiwa in kana tsaye. Ko waɗansu suka ce iya inda me goshinka zai iya sauka, kuma a ɗan samu tsakanin goshin da inda ya rage da kyar rago ya iya wucewa, wanda yake kaman kamu abin nan zira'i 3. To daga wannan guri in zai wuce, to kana iya hana shi. An fahimta? Ko ka saka sutura ko baka saka ba. Amma abin da ya wuce wannan tsawo ɗin, to kai kuma in kai, Imamu Nawawi ya ce ɓarnan da za ka haifar na ka tafi ɗin ya fi ka haƙura ya wuce gabanka. An fahimta? Kenan idan kana tsaye, misali, iya tsawon abin da aka yi na wannan darduma, iya tsawon sujadanka ne, ko sai a ce ɗan ƙari da ke tsakanin wato sahu guda biyu, in zai wuce, to wannan ka hana shi. Amma in ya zama a sahu na biyu zai wuce, baka da me, ba za ka bar inda kake ka yi gaba ka je ka tare shi ba. Sai dai a nan idan abu ne da bai da hankali, ko yaro ƙarami ya zo zai wuce ka tare, zai wuce, me za ka yi? To a nan hadisin da ya tabbata sunan na Abu Dawud, hadis Abdullah bin Amr, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya ce mun sauka tare da manzon Allah daga tudun Azakhira, sai muna sallah, annabin Allah ya saka sutura, ya saka bango a gabansa, shine suturansa. Sai wata dabba ko ta zo za ta wuce, sai ya yi ƙoƙarin ya hana ta, ƙi, ta taho, ta taho. Annabin Allah bai gushe ba yana tarewa har sai da shi ya mannu da suturan. Kenan in yaron kaga ba zai iya fahimta ba, ka dinga tafiya har ka manne da suturan, sai ya wuce ta bayanka. Ana fahimta? Kenan idan kana da sutura. To in baka da ita ba, so kaga kenan kai mai wucewa in bai da sutura kana da daman ka wuce, amma kai ma ka wuce ta inda wannan tsawon, daga bayan wannan tsawon. An fahimta? Wannan shine yusalli fala yada'u ahadan yamurru baina yadayhi wal yadrahu mastata'a, ya tunkuɗe shi ya hana shi iya gwargwadon iyawansa, iya ƙarfinsa. Fa in aba, idan yaki, falyuqatilhu, to ya yake shi fa. Fa inna ma huwa shaytanu, shi ɗin nan yayi aiki irin na shaiɗan, saboda shaiɗan shine wanda baya son alkhairi ga mutum. Dama shaiɗan an faɗa mana in an shiga sallah yakan zo, me yake yi? Ya shiga tsakanin mutum da sallarsa, ya ruɗar da kai, ya rikitar da kai, ka tashi baka san raka'a ta nawa kake, ta biyu ne, ta uku ne, ta nawa ne. To yayi aiki irin na shaiɗan saboda ya zo ya rikita ka. Shine aka yi masa itlakin shaitan. Ko kuma wannan ƙarini zai zo mana gaba, hadisin zai ce inna ma'ahu qarin, wato ɗan uwansa shaiɗanin nan da kowa yana tare da shi, shi ya sa shi, saboda annabin Allah ya ce kowa yana da shi. An tambayi annabin Allah har kai, ya ce eh, ba wanda baya tare da shaiɗani. Ce ni amma shaiɗanin nawa Allah ya taimake ni musulmi ne shi, baya umurta ta da wani abu na saɓon Allah. Saboda haka wani abin da kake riyawa kake tsakawa, akwai wannan shaiɗanin yana zuga ka. To wannan shi ya zuga shi cewa sai ya wuce ya ɓata maka sallah. Shine inna ma huwa shaytanun, kamar yadda ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Sahl ibn Abi Hathmata, cewa in zaka yi sallah ka sanya sutura ya zama ya kare ka daga dukkan wani shaiɗan ya zo ya wuce ya ɓata maka sallah. Ana fahimta? Saboda haka Ina ga lura da cewa lokaci saura minti 5, za mu dakata akan wannan hadisi, za mu ɗora akan wannan babi in Allah ya kai mu darasi na gaba, sati na gaba, bi idnillahi ta'ala, in muna cikin masu rai da lafiya. La shakka, tunda Sunna TV suna ɗauka, na yi huɗu ba sun ɗauka.